Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala tun ɗazu sai na kafa kyamara zan yi bidiyo, kawai sai dariya ta kama ni. Idan na fara dariya kuma har faɗuwa nake saboda zunzurutun dariya. Kun san me yake ban dariya? Wai yau Trump ne wai ake sa shi a cikin kwantina ta abinci, yanda kuka san kare, yanda kuka san kuliya, ana smuggling shi a durƙushe, bai isa ya tashi tsaye ba. Saboda mi? Saboda gudun missile ɗin Iran, saboda zunzurutun missile ɗin Iran. Wai yau shugaban ƙasar America ne ake buɗe masa jirgi ta gaba, sannan kuma a zo a buɗe masa ta baya. A buɗe masa ta gaba a nuna duniya cewa gashi ya shiga hannu har ya ɗaga, amma kuma ta baya an buɗe har an sa mota ta ɗauke shi, an sa shi a cikin kwantina, an canja masa jirgi. Saboda mi? Saboda Jamhuriyar Musulunci, saboda missile ɗin Jamhuriyar Musulunci kawai. Saboda shi an san da cewa babu wani abin kariya, babu wani abin attacking, babu wani ƙararrawar sanarwa wanda za ta sanar cewa gashi ya haru guri ko kuma gashi nan zuwa, babu shi. Abin da ƙasar America suka nema suka rasa kenan a cikin missile ɗin Iran. Shi ba a ganin tasowar shi, kuma ba a ganin zuwan shi, kuma babu abin da zai kare shi, ba kamar sauran makaman su ba ne gabaki ɗaya. Yanzu dan girman Allah, wannan kadai bai nuna duniya cewa American ta faɗi ba, American ta faɗi ba. Shi yasa dan na ga wasu ƙasashen ku jama'a, Turkiya fa, wadda ake ganin ta a yankin Middle East gabaki ɗaya, ko Pakistan bata kai ta ba. Ko Pakistan, bar maganar Iran, a shekarun baya ko kuma a ce a kwanakin baya, idan ana maganar ƙasashe masu ƙarfin ƙera makamai, masu yawa, masu ƙarfin makamai, masu jajircewa, waɗanda suka tsaya wa musulunci kuma ake ganin cewa za su iya kawo ci gaba a duniyar musulunci fa, Turkiya tana gaba da Pakistan. Turkiya tana gaba da Pakistan. Yau a cikin Turkiyan, a gaban shugaban ƙasar Turkiya ake smuggling ɗin shugaban ƙasar Amerika. Saboda me? Saboda missile ɗin Jamhuriyar Musulunci, saboda missile ɗin Jamhuriyar Musulunci. Ashe wannan jiragen da aka tayar sama da ƙwaya 20 da kaza ɗin nan, ashe duk Trump baya ciki, yana cikin wani jirgi a gefe. Kuma wallahi Jamhuriyar Musulunci ba ta yi niyya ba ne. Wannan kaɗai firgicin wallahi ya fi a kashe ka. Wannan firgicin da tashin hankali, jama'a, Trump fa a yanzu haka ko bulaguro zai je ko kuma ya je wani guri a cikin American fa, sai an je an tattare gun da iya abubuwan kariya, iya defense da kariya fa, sai an tattare shi. Ko wajen wasansa zai je wasan ball ɗinsa fa, sai an je an tattare wajen da abubuwan kariya, saboda kan missile sauka ko kuma kar a kawo mai hari. Ƙasar da ake ganin cewa duk duniya ita ce world power, za ta iya kashewa, za ta iya komai, ƙasar da ta tura jirgin sama aka je aka ɗauko shugaban ƙasar wata ƙasa har cikin villa da izza, ashe duk ƙarya ce, duka satom ne duka. In ka ji ana cewa, in ka ji ana wani abun ma wuri aka samu. Ku zo Jamhuriyar Musulunci, dan girman Allah ku taimaka ku yi mata irin abin da kuka yi wa Venezuela. Amma gashi nan abin da aka so, abin da ya a Venezuela fa shi aka yi mai a cikin Turkiya. Turkiya ƙasar ta ce, ƙasarsa ce, ƙasarsa ce, shi aka yi masa saboda zunzurutun gudun rayuwa, saboda san rayuwa. Gashi nan ana ɓoye shi a cikin kwantina ta abinci, yadda kuka san wani ɗan prison yana karkarwa yana komai, haka aka fita da shi. Wallahi Jamhuriyar Musulunci, ko iya nan, ko iya nan mu kin gama da mu. Yanzu dan girman Allah, shugaban ƙasar duniyar da ake masa irin wannan ne wai za a haɗa wasu tsirarin ƙasashe, wai za mu yi haɗin kai ya wajen mi, wajen yakar wannan ƙasar. Dan girman Allah, idan kana da hankali kai, yanzu a zo a haɗa kai da kai, a ce a zo a haɗa ƙasashe, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a zo a yaƙi wannan ƙasar, ƙasar da ake ganin cewa duk duniya duk inda ta sa a gaba sai ta yi dugu-dugu da ita, duk inda ta sa a gaba sai ta yi dugu-dugu ita. Yau ita ce fa ta yi ta kasa. Ai tun da kuka Trump ya tsira, ya ɓuya, ya san waye ne missile ɗin Iran, ya san wani iri ne missile Iran. Kun san irin matakan tsaro da abubuwan kariyar da suka zo suka jibge a iya defense, iya wato da sansanoninsu na yankin Middle East. Amma missile ɗin Iran, yanda kuka san aljani, yanda kuka san walƙiya, haka yake zuwa yake daka. Shi ya san matsalarsa kuma ya san halinsa, shi yasa ya ƙoƙari ya gudu. Kuma yanzu bai isa ya zo wata ƙasa a yankin Middle East ba, wallahi bai isa ba. A gaban shugaban ƙasar Turkiya, a gaban shugaban ƙasar Pakistan, a gaban shugaban ƙasashen NATO gabaki ɗaya. NATOn ce gabaki ɗaya a gurin fa, wanda idan aka kai hari za a iya nika ƙasar a mutsike ta, duk ƙasar ta kawo musu hari. Amma sai gashi yana kwantan ɓauna yana ɓuya. Wallahi lazim mu gode Allah, wallahi mun ci yaƙi, an gama da yaƙi kawai. Yanzu yaƙi shara ya ƙare, shara ya zama, shara ne ya zama. A ce yau shugaban ƙasar America ne ake sashi a cikin irin wannan abun. Wallahi musulunci ya ci yaƙi, wallahi mun ci yaƙi. Duk wani abun da za mu gani kawai mu zuba ido mu ce ga hanya na. Idan aka tari mutum miliyan 100, kai ko miliyan 100 ne aka tara, kawai mu koma gefe. Abin da ya kamata mu yi addu'a, mu ci abinci, mu sha shayi, mu ce ga hanyar nan. Jamhuriyar Musulunci ce uwar duniya ma, a cikin kwantina ake sa su ake tafiya da su. Kai Allah. To alhamdulillah jama'a, gwamnatin Iraki tana samun matsin lamba Ga ƙasar American da kuma manya-manyan munafukan ƙasashen Larabawa akan cewa dole ne su tilasta wa 'yan gwagwarmaya su ajiye makamansu ko kuma su yaƙe su. Wato ai wannan aka fitar da sanarwa daga a ƙasar Iraki akan cewa duk wasu ƙungiyoyi wanda suke ƙasar Iraki ya zama lazim su ajiye makamansu, gwamnati ce kaɗai za ta riƙe makamai. Idan ko ba su ajiye ba, za a farmake su. Ka ji wani sabon abu fa. Wannan dai umarnin sun same shi daga ƙasar Amerika ne, kuma daman su idan suka tabbatar da cewa suna da wani shiri a ƙasa ko kuma suna da wani shirin mugunta a ƙasa, to suka tabbatar da cewa akwai wata ƙungiya da take so ta zame musu barazana, to za su tilasta shugaban ƙasa ne ko kuma su tilasta 'yan ƙasa wajen yadda za a ajiye su ajiye makamansu ko kuma a fitar da yaƙi a tsakaninsu, kamar yadda suka so su yi a Labanan, wanda har yanzu sama da shekara da shekaru umartar gwamnatin Labanan ake akan cewa su ajiye makamansu, ko kuma ce dakarunmu na Labanan su ajiye makamansu, wanda abin ya ci tara har yanzu. Har yanzu kuma a Falastin ma haka ake fama, amma yanzu gabaki ɗaya sun jiyo hankalinsu ƙasar Iraki. Dama mun gaya muku cewa a yanzu babu wata ƙasa da take kansu, take gabansu, kuma suke so su yi amfani da ita, suke so su jawo yaƙi a cikinta saboda muradin ƙasar Amerika, ko kuma suna ganin cewa za su iya samun nasarar kutse cikin Jamhuriyar Musulunci irin ina, irin Iraki, kuma ba za su taɓa samun shiga, ko kuma da a ce gwamnatin Iraki ce ita kaɗai za su iya ƙulla komai. To ba abin da suke tsoro, ba gwamnatin Irakin ake tsoro ba, ba abin da ake tsoro irin makawamai da suke cikin Iraki. Ba abin da ake tsoro saboda ƙarfinsu da kuma yawansu da kuma makamansu, wanda a taƙaice da zan iya gaya muku cewa wannan gwamnatin Iraki kamar tana ɓata bakinta ne, abin da ba za ta iya ba, dan ita da kanta yanzu an ce ta tunkara ta yi, ba za ta iya ba, saboda ƙarfin da suke da da kuma makaman da suke da da kuma yawan da suke da, ba za ta iya ba. Amma dai cikin ikon Allah yau mun ga Janar Qanit, wato shugaban yan gwagwarmaya na yankin Larabawa gabaki ɗaya. Shi shugaba ne na yan gwagwarmaya gabaki ɗaya. Yana da, in ce yan gwagwarmaya, duk wasu yan gwagwarmaya irin su Yemen, su Lebanon da su Palestine da dai sauransu, duk da su Syria, duk inda yan gwagwarmaya suke, to shi shugaba ne a wajen su, wato Janar Qanit. An ga ya kai ziyara ƙasar Iraki kuma ya zauna da duka ɓangarori, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren muƙawamai. Amma mun tabbatar da cewa wannan abin da ya ƙasar America ce ta tilasta shi, ko kuma ce ta sa shi. Idan kuma bai yi ba, ko kuma idan kuma bai yi ba, su jawo yaƙi da zumma za su taya sa, ko kuma ce za su ba sa kariya, musamman su ƙasashen Larabawan da kuma ƙasar American su haɗu wajen dayan da suke so su yaƙi da suke so su yaƙi wa'annan makawaman, wanda kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne muddin akwai Jamhuriyar Musulunci, tunda Jamhuriyar Musulunci tana bakin boda kuma suna iyaka. In ba a yi wasa ba ma, Jamhuriyar Musulunci da yanayin ƙarfin su da kuma yanayin yawan su da kuma yanayin yadda 'yan ƙasar suka miƙa wuya ga baki ɗaya a gwagwarmaya, don su ba su yarda da gwamnatin ba, ba su yarda ba da tsarin gwamnatin ba. Saboda mi? Saboda sun tabbatar da cewa muradi ne na American da kuma muradi na Yahudawa. Sai yasa dai kawai an ɗaura ne a bisa ƙasar American tana da ƙarfi a duniya, kuma a yanzu idan wa'annan suka matsa cewa sai an ajiye fa, to za a iya kifar da gwamnatin gabaki ɗaya, amma riƙe gwamnatin ƙasar a riƙe ta kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta yi. To dai wannan wani salon fitar da wata sabuwar masifa ce a Iraki, wanda suna ganin cewa ba abin da ya rage yanzu illa iyaka su kullo wata masifar yadda za su ɗauke hankalin duniya, ko kuma ce su ƙara jawo masifa a ƙasar Iraki, a zo a yi ta kashe-kashe tsakanin gwamnatin da kuma su 'yan gwagwarmaya. Dai da dai mun san gwamnatin Iraki ba za ta yi wannan ba, kawai dai tana bin Trump da to ne, saboda tana bin sa da to ne da kuma dai kawai ana dai bin sa da to ne, a kamar da yanda gwamnatin Lebanon ma bata iya komai ba, shi ma ba zai iya yin komai ba, kawai dai ana dai bin su da toto ne. Idan kuma suka matsa ya ce zai yi, to sun tabbatar da cewa ma za a iya mutsukar da shi amma gama da shi cikin lokaci ɗaya. Yanzu dai abin da yake hankalin yake kansu gabaki ɗaya ba komai ba ne irin matsantawa gwamnatin Iraki da cewa lalle ilalla mukawamai sai sun aje makamansu, lalle ilalla sai gwamnati ce kadai za ta riƙe makamai, babu wani abin da zai raka. Kuma duk duniya kowa san da cewa in dai aka ce gwamnati ce kadai fa, to tamkar American ce take mulkin ƙasar, kuma tamkar ƙasar mamaya ce take mulkin ƙasar. Za a iya yin komai kamar yadda aka ga dama, kamar yadda ake yi a Jordan, ake yi a Lebanon a wasu bangarori, kamar yadda ake komai a matsayin dai kawai hoto ce ƙasar gwamnatin sai yadda aka yi ta. Kuma mun tabbatar da cewa 'yan ƙasar ba za su bari ba, kuma ba za su amince ba, kuma ba za su zuba ido ba. Idan ma abin ya ci fa, za ku iya ji an ce ma an juya ƙasar gabaki ɗaya ta koma hannun mukawamai. To Allah sa.
Tutar musulunci in kira jama'a ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba? Ni musulmi mai wa'azin musulunci da na ce Muslim Muslim, mai na taɓa nasu?
Na haɗa Christian Christian ya faɗa ne.
Ubangiji Allah, ka raba mu da irin wannan tsufa. Allah ka raba mu da irin wannan tsufan banzan, tsohon Najadu, don wallahi baka da bambanci da tsohon Najadu Yahaya Jingir, wallahi baka da bambanci da shi. Yanzu kai abin da aka kira ka daban, an zo maganar ɗaurin aure, ka yi magana akan auren da aka kira ka gayyace ka bana. Me ya kawo ka maganar ma siyasa a gun da ka zo? Ku dai kawai zunzurutun dai ku nuna shugaban ƙasa kuna yin sa domin mi? Domin ya baku kuɗaɗe, saboda daman kuɗin ne a gaban ku. Kuɗin ne a gaban ku, ba al'ummar ku ba, ba ƙasar ku ba, yankin ku ba. Kuma wallahi jama'a, muna baranta kanmu da irin dai musulunci. In dai musulunci irin na wa'annan ne, wallahi muna baranta kanmu da shi. In dai haka musulunci yake irin na wa'annan, to na rantse da girman Allah ni kar ma ku ƙara kirana da musulmi. In dai irin wannan musuluncin da wa'annan suke koyarwar kuma suke ganin cewa shine musulunci a tattare da su, to wallahi ni bana cikin sa, wallahi kuma na baranta kaina da shi. In dai irin wannan musuluncin ne, musuluncin da kana kallo ana kashe danginka, ana tayar da iyayenka, ana tada garuruwanku, ana yau duk inda ka duba babu wani abin da ɗan arewa ko kuma wani shugaban arewa ko wani babban arewa wanda zai gani ya ce eh, ana wai musulunci ya kama ci gaba. Musuluncin da bai barka ka zauna lafiya ba, musuluncin da bai kama maka sauƙin rayuwa ba, musuluncin da bai ji yadda kai kowane irin jin daɗi na daɗin rayuwa ba, kuma ka zo kana alfahari da shi kana cewa wai musulun musulun. Dan girma Allah, in dai irin wannan musulun musulun din ne, wallahi ni bana ciki, wallahi bana ciki, wallahi bana ciki. Yanzu dan shi yasa wani lokaci fa da Soja Boy ya fito yana gaya wannan dattijon banzan magana, na rantse da girman Allah ban tanka mai ba, wallahi kaɗan ya faɗa. Yanzu idan ka je ka ɗauki irin masifin da suke damun mu arewa, ka ɗauki irin masifin da suke damun mu arewa, idan ka ɗauki maganar Soja Boy ka zo ka ɗaura akan wannan, wallahi maganar Soja Boy ta fi adalci, ta fi adalci da ci gaba da kuma a tsaya a saurara akan maganganun wannan tsohon banzan. Wallahi wannan tsohon banza ne. Wallahi in dai irin wannan dattijan ce mutum zai gama da ita ya tunanin cewa yana cikin dattitaka ta gari, Ubangiji Allah sa kar Allah ka ba mu iko bi tsufa irin wa'annan. Kar Allah ka ba mu iko. Kana maganar musulun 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 din da babu wani jin daɗi na rayuwa, wanda babu wani jin daɗi a ƙasa wanda zaka ce musulmai suna yin sa a cikin nan. In ma mulkin ne ma, Kiristocin sun fi ku jin daɗin mulkin, sun fi ku jin daɗin mulkin, tunda duk wani abu su ake ba. Yanzu ba abun kunya ba ne a ina, a Jos ɗin garin naka, a Jos ɗin garin naka aka yi rikici, amma sai da shugaban ƙasar da kansa ya zo har cikin Jos ɗin yana jajantawa Kiristocin, a daidai lokacin da a Zamfara ko a ɗazu an kashe, a Maiduguri kashewa ake, a Yobe a Gaidan kashewa ake yi, a Neja kashewa ake yi, a Zamfara kashewa ake yi, a Sokoto kashewa ake yi, a Kebbi kashewa ake. Garuruwa ne da ƙauyuka da manya-manyan garuruwa, ba abin da ake in ban da kashe bayan Allah. Amma saboda kai tsohon banza ne, saboda kai dattijon banza ne, saboda kai wulaƙantaccen tsoho ne, saboda ba 'ya'yanka ba ne, tunda ba 'ya'yanka aka kashe ba, a kashe 'ya'yan kowa, tunda ba garinku aka tada ba, a tadi garin kowa, tunda ba dukiyarka aka sata ba, a saci dukiyar kowa. Kai dai daga kai sai kai. Ubangiji, duk uban da zai ce daga shi sai 'ya'yan shi, Ubangiji mu dai ba ubanmu ba ne. Duk uban da zai ɗauki ɗan kowa kuma ɗansa ne, wallahi shine ubanmu. To irin irin wa'annan, na rantse da girman Allah, daga su sai 'ya'yansu. Na rantse da Allah, daga su sai 'ya'yansu. Na rantse da girman Allah, in dai irin wannan musuluncin ne na wa'annan bayan Allah da suke kiran musuluncin musulun musulun, wallahi mu ba ma cikin sa, ba ma cikin sa. Kar ma a dinga haɗa mu da dai irin wa'annan musulun, irin wannan musulunci irin na wa'annan bawan Allah, wallahi ba ma cikin sa. Kuma Allah ya isa mu, Allah ya isa mu da iri-irin su da shugabanninmu masu ikirarin cewa shugabanni ne, sarakuna ne, masu haɗa kansu da wannan azzalumar gwamnatin, wanda babu wani ihu ɗaya da za su yi akan Kebbi ko Zamfara ko Sokoto ko kuma irin kashe-kashen da ake, babu wani ihu ɗaya da jijiyar wuya da za su yi. A hakan ma mu baya a suke suna cewa sai kai, sai kayi, kai ne za ka yi kuma ka ƙara yi. Ubangiji Allah ka tattaro masifar da take damu duk wannan ƙauyukan ya ɗaura akan danginsu da 'ya'yansu, sannan za su gane abin da ake yi. Allah ya isa mu wallahi. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya wulakantar da ku, Allah ya dinga daga darajar ku da kimar ku, yana nuna al'umma, yana yi sama da ku, yana tika mutane, yana nuna mutane asalin inda kuke. Allah
Nura Yarima miliyan 5 ya bani na zo nan garin ni kadai. Biya na yayi, wallahi biya na yayi, 5 million ya bani in zo in ga aikin Bagon, saboda ya san in bai biyan batun da dai ba ubana ba ne shi, ba zan zo in gani ba. Iyakaci ina da kacen ci gaba da tura sako. Kuma mu ma karnukan yan siyasa ne, amma police dog ta sa akwai police dog, akwai karen gida. Anan shi eh to am suna na Aminu Zeta shine cikakke.
Ni fa da Aminu J Town yake burge ni ko, wallahi baya ɓoye kansa. Tun da yake burge ni kenan, baya ɓoye kansa. Sai dai kawai ta inda muke samun matsala da shi, mugun munafiki ne. Ta me yake munafursansa? Ya ki ya fito ya tallata gwamnatin ga kai tsaye, ya nuna kawai ita yake yi, kuma jama'a sun ƙi su gane. Mu shine bakin cikin mu kawai. Har yanzu yana ɗaukan matsayin gwagwarmaya yana ɗora kansa, kuma alhalin ba ɗan gwagwarmayan ba ne.
Alhalin ɗan maula ne, kuma yana fitowa ya gaya wa mutane, ya gaya duniya gaskiya, shi fa ga aikinsa, kuma ga sana'arsa, kuma ga aikinsa. Amma har yanzu wannan rigar da ya sa ta mutumin kirki, ta gwagwarmaya, mu kawai shine bakin cikin mu kawai. Mun fi son idan zaka sha giya a Aminu J Town, dan Allah ka sha ta dubu. Kawai ka fito ka sha ta dubu. Duk da dai idan ka fito din sai kuma mutane su kasa ganewa. Mu kuma mun riga mun gane ka, shi yasa muke maka uzuri, shi yasa muke maka uzuri. Wai yanzu in ba raina hankali ba, wannan gwamnan da ya laka, wannan gwamnan Nejan, dan shi yasa a kira wa'annan media. Ai in ban da ma kai wawa ne, duk da dai ina ganin cewa kai mutumin kirki ne ta wani ɓangaren, bai kamata a ce wai wasu zaka je ka kira domin su sallata ka ba dan ka ba su kuɗi. Ya kamata yan ƙasar ka, yan garin ka, su ya kamata su nuna duniya cewa kai mutumin kirki ne, su nuna duniya cewa kai din kana tare da mutane. Sai ka je ka gayyato yan midiya, yan kaza, yan kaza, saboda kawai a ce eh kana yi, kana yi, shikenan ka rarraba mutane wasu miliyan 5, wasu miliyan 6, wasu miliyan 5, miliyan 6 sunan gwagwarmaya. Ni ta inda Aminu J Town ɗaya yake burge ni, baya ɓoye kansa. Shi dan maula ne, kuma shi jikin ɗan siyasa yake bi, shi jikin kaza, shi dai kawai ta inda yake haɗa kansa da mu kawai, da yake fitowa yake shiga rigar gwagwarmaya ɗin, kuma alhalin su ɗin ba 'yan gwagwarmaya bane, su 'yan maula ne, 'yan bin siyasa ne. Su fito su tallata gwamnatin ne kamar irin yanda Rara suka yi, shi ne kawai ba za su yi ba. Amma da za su fito kamar irin yadda su Rara suka yi, shikenan, ba ruwanmu da su wallahi. Amma rigar gwagwarmaya da suke shiga, mu shine babban bakin cikin mu da su, shine babban bakin cikin mu da su wallahi. Yanzu gashi nan ya kira kansa an basa miliyan 5, kuma shi police dog ne. Kun san dai ma'anar police dog, kun san ma'anar police da tsakaninka da shi kawai ka bashi. Idan baka bashi ba, ko gidan ku ne zai cije ka ya sare ka. Kuma ko in kashe mutane kake yi, in dai zaka bashi to kai nashi ne. In ko ba za ka bashi ba, ko kai waye, zai maka kaca kaca ne saboda duniya ta sani. To mu wannan abun ba wai shi Aminu Town muke mai da raddi ba fa, ku mabiyansa mu shi ku muke magana, saboda ku gane waye su kuma me matsayin su, kuma ku tabbatar da cewa gabaki ɗayan su yanda Rara ya fito da ƙungiyarsa, su ma haka suka fito da shi. Kuma duk wanda zai ba su, to kawai su shine nasu, ba ruwansu da gwagwarmaya, ba ruwansu da ƙasa, ba ruwansu da talaka, ba ruwansu da kishin talaka, ba ruwansu da wanda zai kawo musu domin a samu canji. Babu wannan. In dai zaka ba su, to kawai kai adali ne. Kai duk ma arewacin Najeriya, kai kama da kan malaman da sarakuna, kai arewacin Najeriya ma sai ka rasa ma da mi zaka fuskanta ta. Duk inda ka je ka ɗauko, sai ga kawai layin ɗaya ne. Ubangiji Allah shirye ku, Allah ya kawo mana.